An ga wasu 'yan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya waɗanda ashe daman ba 'yan demokaradiyya ba ne, 'yan cuwa-cuwa ne, ɓarayi ne, 'yan jagaliya. Yanzu ga su nan da ɗaiɗai da ɗaiɗai, duniya tana ganin su da ta san su. Wai su ne suka ɗauki matakin wai bari su game ma Bazoum kai, wai a hukunta shi. Wai saboda ya ce dukiyar ƙasa ta ƙasa ce, dan ya ce a tsaida doka da oda, aka gama kai da wasu mayagurbin sojoji aka tagayyarar da ƙasarmu. To shi ne ma'abuta demokaradiyya da kare haƙƙin ɗan adam gami da doka da oda suka yi magana a duk faɗin duniya, suka ce a saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kuma ba tare da ɓata lokaci ba a komo bisa kan tafarkin demokaradiyya. Nijar, kima da daraja da mutuncinta sun yi ƙarhin a walakanta ta, kamar yadda Cani da Tumba da Modi da sauran kwambagani suke nan suna tagayyarar da ita, suna ƙarawa irin yadda ransu yake so. Wasu marasa kunyan 'yan siyasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau mardi ce, yau thulatha, mardi 14 ga wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 17 ga wata na tara, September, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake cewa, musamman ma game da 'yan siyasarsu. To, dama shi wannan al'amari ya riga ya faru kuma zai ci gaba da faruwa na tsakaninku, kuna cin mutuncin junanku, kuna zagin junanku, kuna faɗin lalakkun magunguna a tsakaninku. Saboda mi? Saboda duk soyayyar da aka yi ta ba dan Allah ba, an yi ta ne don wata manufa. Kun taru na wuri ɗaya don ku cuci talakawan Nijar. Kun taru na wuri ɗaya da ku da waɗanda kuke zargi don ku ci amanar Nijar. Kun taru ne wuri ɗaya don ku canye arzikin ƙasar Nijar. Saboda haka duk soyayyar da aka haɗu aka yi ta ba dan Allah ba, to alƙiyama ba za ta tsayu ba sai an ciccine ma juna albarka, kowa ya kama hayyar shi. Da haka ba mu ganin laihinka don ka kire wasu daga cikin 'yan siyasar ku, ka ce ba su san ciwon kansu ba, ka ce marasa kaza na, in ba dan demokarasi ba da ko ƙamshin iko ba su ji. Wannan dai tsakanin ku na dama da kai da su duk babu na ƙwarai ga al'umman Nijar, saboda mutanen Nijar sun ga kamun liddanku, sun ga manuharku, sun ga huskokinku na gaskiya na asali. Kuma ai abin da ya sa rishin imani na faɗin duk abin da ya zo maka a cikin bakinka. Ai ƙasar Nijar, kai na ka ci amanar ƙasar Nijar. Kai baka san darajar ƙasar Nijar ba. Kai baka san kimar ƙasar Nijar ba. Saboda duk sahiya ta Allah sai ka wayi gari ka ƙirƙiro abin da za ka tozartar da ƙasar Nijar. Ai ba wanda ya tozartar da ƙasar Nijar in ba kai ba. Babu wanda ya walaƙantar da ƙasar Nijar in ba kai ba. Kai ba ɗan kishin ƙasa ne ba. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP sun maido ƙasar Nijar bisa ga turba madaidaiciya. Ku duba ku gani 'yan uwa musulmi, shekara ƙwaya ɗaya aka yi, amma za a iya lissafa maka ci gaba wanda wa'annan bayan Allah suka kawo bila adadin. Da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza cikin shekara ɗaya. Don girman Allah, ka ƙaddara Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta yi shekara 12 kamar yadda su maras dalili suka shekara 12, yaya kake tunanin Nijar za ta kasancewa? Ka auna aikin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake yi cikin shekara ɗaya, ka dubi ci gaba da godiya da fata alkhairi da addu'a na musamman da talakawan Nijar suka yi ma wannan bawa Allah. To ka kaddara shi na ya shekara 12 saman karagan mulkin Nijar, yaya kake tunanin Nijar za ta kasancewa? Shekara ɗaya, amma har an manta abin da kuka yi ma mutane. Shekara ƙwaya ɗaya.
Duk da zaluncin da kuka yi ma mutane, duk da cin amana da kuka yi mutane, duk da sai da ƙasar Nijar da kuka yi, duk da taɓarɓarar da Nijar da kuka yi, amma shekara ɗaya ta sa talakawan Nijar farin ciki har sun soma manta ma zaluncin da kuka yi musu. Shekara ɗaya. Kuma tsohon shugaban 'yan ta'adda, ai ba Cani na zai hukunta shi ba, ai kotu ce za ta hukunta shi. Za a zo ne ai a yi magana abin da ake tuguma shi da shi, in ba haka nan ne ba, kotu sai ta wanke shi. In haka nan na, kotu sai ta hukunta shi. Ni ban ga abin tadda jiyojin wuya ba ga abin da ni san bai yi ba, kuma raina ba zai taɓa ɓaci ba. In dai ni san bai yi abu ba, to gaba ga kowa na iya zuwa in haɗu ni bai yi ba, in na yi a kawo dalili. Bakin magana kenan, ai da bakinka ba taushe ma baki za a yi ba a hana maka magana. Saboda haka ana biɗan wanda ya ci amanar ƙasar Nijar, wanda ke tozarta ƙasar Nijar, wallahi kai ne maras dalili. Saboda su wa'anga 'yan siyasa da kake kiro wa sunayensu ƙwarori kana ambaton su, ba su da ta cewa game da Nijar. Saboda mutanen Nijar su rige sun ga huskokinsu na asali. Sun bayyana ga mutanen Nijar cewa ba mutanen arziki ne ba. Sun bayyana ga mutanen Nijar cewa ba mutane ne masu kishin ƙasar Nijar ba. Sun bayyana ga al'ummar Nijar cewa ba mutane ne waɗanda ke son Nijar ta ci gaba. Miliyar nawa Kwaldaf ta ƙwato? Aƙalla kaɗan inda ba majalisar ceton ƙasa ta ba CNSP, wallahi duk wanda ya ci kuɗin Nijar ya kamata a gwado shi ga tele, wane na ɗan wane gashi miliyar kaza ya ce yayi na talakawa, dan gobe an kaɗa gangan siyasa iya taho talakawa su kaɗe shi da duwatsu. To amma da shi wa'annan bayo Allah akwai ƙarfi imani gare su. Ka yi musu laihi, ka zage su, ka ɓace su, ka aibanta su, suna saman karagar mulki amma babu ruwansu da kai. Mi suke nuhi? Wasu abin da suke nuhi ka gane cewa su sun taho na dan su ceci ƙasar ga ta Nijar. Cetonka na an ka taho yi. Akwai ranar da za ka yi nadama akan abin da kake musu. Amma kai da yake baka da imani, alhaya'u min al-iman, kumiya tana daga cikin imani. La imana liman la haya'a lahu. Babu imani ga dukkan wanda bai da kumiya. Kai baka da kumiya, busassan zuciya an gare ka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ka raba mu da makirar ijiya wadda tana kiyaye da ni. Duk lokacin da na aikata alkhairi za ta ruhe. Duk lokacin da daidai da ƙwayar zarra na sharri na aikata za ta hito ta tona. To wannan siffar kace marasa dalili. Radda kake duniya baka taɓa haɗin kyaukyawa aikin da wa'annan bayan Allah sun kai ba. Kuma ka ce kishin ƙasa kake yi. Ga mai na an rage matalakawa, ga abinci na ana raba ma wasu kyauta, wasu an rage musu kuɗi, ga likita na an rage kaza, ga gandari na ana ta yi noman shinkafa, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, bila adadin. Amma saboda busassan zuciya, saboda rashin imani, saboda kai ba musulmi na ba, baka taɓa hudin alkhairin da wa'annan bayan Allah sun kai ba. Wai har a samu wasu kaskantattun mutane, walakantattun mutane, waɗanda ba su da imani cikin zuciyoyinsu, wai suna jinjina maka cewa abin da kake daidai na. Saboda girman Allah akwai daidai a cikin wannan al'amari nasa? Saboda haka Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka dawwamar da wa'annan bayan Allah akan karagar mulki su ci gaba da kawo ma ƙasar Nijar ci gaba. Allah ka dawwamar da wa'annan bayan Allah akan karagar mulkin Nijar su ci gaba da kawo muna ci gaba. Allah dan girmanka, Allah dan izzarka, Allah dan buwayarka, Allah dan tsarkakan sunayenka waɗanda aka roƙe ka kana karɓawa, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka dawwamar da waɗannan bayan Allah akan karagar mulkin Nijar su ci gaba da kawo muna ci gaban ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.